Wal wajhu ath-thani annahu yuhmalu ala jawaz an-nazar fi kulli amin ma lam yu'zal i'tibaran bil urfi. To nan saban da suka yi, wasu suka ce a'a, babu buƙatar sai an yi tajdidi, kawai dai sai an fitar da shi. Yayin da wasu malamai suka ce a'a, akwai buƙatar a kula da urfi. Abinda ake ce ma urfi a nan shine al'ada. Me al'ada? Wato muna da wani principle a shari'a, jama'a. Duk abinda shari'a ba ta yi specifying ɗin shi ba, ana koma ma al'ada, ita za ta ba da specification nashi. Ina ko satin da ya gabata na yi wannan magana ko? Ko ba wannan masallaci ba ne? Misali, wani da ya zo yake tambaya ta, ina na ba da misalin na ko? Cewa sun yi saɓani, ya rabu da mata, gidan mata an ce shi zai kwashe kayan ya kawo musu, saboda lokacin da aka yi auren shi ya yi hidimar ɗauko kayan. Shi kuma ya ce bai koma. Kun gane? Ok, masallacin Life Camp ne ko? Ni na san na ba da misalin nan kwanan nan. To jama'a, a shar'ance babu inda a shari'a aka ce idan mutum ya rabu da mata, matar shi, shi zai kwasa kayanta ya kai gidansu, ko kuma inda shari'a ta ce ita za ta kwashi kayanta ta kai gidansu. To yanzu tun da shari'a ba ta yi specifying ba, ba ta faɗa ba, sai a koma ma al'ada. Ga al'ada, idan aka saki mata, wa ka kwasa kaya? Gidan miji ko gidan mata? Gidan mata ka kwasa kaya. To don haka yanzu a shari'a, hukunci na shari'a, duk da cewa ba mu ganin shi a cikin Qur'ani ko cikin hadisi, sai an koma ma urfi, tradition and custom, norms and customs. Shi ake ce ma tradition, norms and custom. Yanzu urfi ya yi muna identifying ɗin shari'a, don haka kai miji ka sake ta, ba kai zaka kwasa kaya ba, su su zo su kwashe kayansu. Ina aya ko hadisi? Babu. Amma addini ya ce duk abin da shari'a ba ta yi specifying ba, a koma ma al'ada. Don haka al'ada yanzu ita ta gaya mana haka. Don haka al'ada tana cikin abubuwan da ake gano shari'a kai. Kun gane ko jama'a ko? To shine malam yake faɗa a nan, ko shi principle na urfi. In akwai muƙamin da za a ce kawai ka je ka yi urfin nan, idan aka samu dispute, kun san abin da yasa wai duk malamai ake ta wannan magana na cewa mudda ta kaza ko ta mudda ta kaza? Idan aka samu matsala, ma'aikaci yayi kuskure, za a duba shin kuskuren da ya yi cikin duration na aikin shi ne ko kuma out of assignment ɗin shi ne. Kun gane ko jama'a? Yanzu mutum ne ya kamata ya aje aiki, bai aje ba, ga lokacin ya kai shekara 65, ya ci gaba da aiki har ya wuce lokacin abin nan nashi. Ban sani ba a dokar Najeriya, amma as far Islam is concerned, duk abin da ya signing bayan wannan aikin shi ya yi terminating, ba za a yi considering ɗin shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kamar minista ne an sallame shi, sai aka ga signing ɗin shi, kila an sallame shi 29 ga watan 4, sai ga signing ɗin shi abin nan 5 ga watan 6. To kun ga ba minista ba ne. To don haka waɗannan abubuwan da malamai ba wai gaban za kawai suke yin su wai kawai son a yi ta tautology ko kuma a yi ta academic exercise. It's not at all. Ba academic exercise ne ba. Ana son a yi identifying ko da an samu saɓani, an samu wani rikici. To yanzu shin kai ɗin nan da kai wannan kayi exercising ultra vires ake ce mashi ko? Lauyoyi suna da wani abin nan, ultra me? Vires ko? Yes, of course. Shin beyond capacity ɗinka, beyond lokacinka ne koya? To shi yasa kuka ga duk malamai suna magana cewa ya kamata a gane shugaba lokacin da ya kamata cikin aikin shi ko ba lokacin aikin shi ba. Ila kun gane hikimat wannan shine. To jama'a, a wannan kenan.
Muna da minti nawa? Dan wannan karatun muka shige shi yana da yawa, amma kuma ya kamata ba mu yi nisa cikin karatun ba. Muna da minti nawa cikin karatun? 14. To gashi karatun ba mu yi shi da yawa ba, to sai mu tsaya a nan saboda bayanan da nake da su, amma dai a taƙaice me muka tattauna a yau? Mun tattauna fasali mai magana akan ɗaukan ma'aikaci da kuma sauke shi. Ƙarƙashin wannan fasali, shi wannan fasali yana ƙarƙashin diwani na harajin gwamnati. To a wannan fasali malam ya ce akwai fasali guda shida. Fasali na farko shine shin wai waye ma ya kamata ya ɗauki ma'aikaci kuma ya sallami ma'aikaci? A wannan fasalin muka ji cewa shugaba na gaba ɗaya kamar khalifa, kamar shugaban ƙasa, ko gwamna, ko minista, ko wanda ɗaya daga cikin waɗannan guda uku suka ba dama. Shine aka tattauna a fasali na ɗaya. A fasali na biyu, shin waye ya kamata a ɗauka aiki ɗin? A nan muka ji siffofin wanda ya kamata a ɗauka aiki. In aiki ne wanda ya shafi addinin musulunci da amana da mai da sauransu, to ba kowa za a saka ba, ba a sa wanda ba musulmi ba. In kuma general contract ce, ana iya sa musulmi da wanda ba musulmi ba. Mun ji wannan siffofin. Sai fasali na uku shine shin portfolio ɗinka. An ɗauke ka aiki, kada a ɗauke ka aikin haraji kuma ka zo kana tara kuɗin zakka. Ko kana an ɗauke ka a Ministry of Education kana aiki Ministry of Health. Portfolio ɗinka a gindaya maka aikinka, wannan shine fasali na uku. Fasali na huɗu, duration na aikinka. A nan muka ji ana iya identifying ɗin duration na aikinka a hanya uku. Ta farko, a iyakance lokaci da watanni ko da shekaru. Haka ne? Na biyu shine a iyakance aiki da a cewa ga aikinka. Once ka ƙare shi, ba a considering ɗin cikin sati ɗaya ka ƙare shi ko cikin wata ɗaya ko muradi ka ƙare shi. Once ka ƙare shi, in cikin kwana ɗaya ka ƙare shi, aikinka ya ƙare. Sai na uku shine wanda ba a iyakance ma mutum ba. Ana ya kasa shi gida biyu. Akwai aikin da ba a iyakance ma, wanda aiki ne yau da kullum, non-stop ne. Akwai wanda zai tsaya. To wanda yake non-stop shi kan ya danganta da discretion na wanda ya saka shi, ko wani lokaci yana iya cire shi. Amma wanda ya zama lokaci bayan lokaci ne, shi ka wannan yana da buƙatar a me a riƙa renewing lokaci bayan lokaci. Mun gane wannan fasalin ko? To insha Allah abin da ya rage muna yanzu fasali biyu a wannan shine na biyar da na shidda in Allah ya kai mu. Fatar Allah ya muna jagora. Wannan matsaloli, wannan issues ɗin da kuke gani na fiqihu, Allah suna da matuƙar muhimmanci. Baka ganewa sai aikinka na rayuwarka yau da kullun ya zo, zaka ga, ah, ai mun karanta kaza, mun karanta kaza. In kana karatun wannan, dan nan malam yana magana ne akan fiqhu fa. Duk wannan masail da kuke ji fiqhul mu'amalat ne, fiqhul siyasa ne, duk waɗannan abubuwan kana buƙatar su na aikin ka yau da kullum. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara muna fahimta ta addinin shi. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ka biya muna buƙatocin mu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ina ganin a bayanan da nake da su har wa yau, dama lokacin abu a yi shi. Abin da muke ciki kuma abin da ya dami duk wani ɗan Najeriya wanda ya san ciwon kanshi da wanda yake kula da al'amarin al'umma shi, shine issue ɗin nan sabo da aka fito da shi na matsalar haraji. Yau kusan sati 2 muna tattauna wannan matsala, kuma kullun da ko da new dimension da wannan issue ɗin yake fitowa da shi. To har yanzu dai ina ƙara jan hankali ga 'yan uwana ɗaliban ilimi da malamai na cewa kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu gaji, mu ci gaba da faɗakarwa. Kada mu zo ko da yaushe aka yi magana kamar duniya za ta tashi, da an yi so guda kuma shikenan an manta.
Amma su waɗanda suke da wannan niyya suna can suna aiki. Lalle mu nace, media influencers, social media influencers su yi ƙoƙari su ci gaba da aikinsu. Malamai su ci gaba da tunatarwa, suna jan hankalin gwamnati, sannan suna jawo hankalin mutane na cewa ga fa abin da ake nufi da wannan. Don haka ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Ba mu yadda a ƙasanmu a bautar da mu ba, ba mu yadda a ƙasanmu a ci amananmu ba, ba mu yadda a ƙasanmu ba a yi muna cin kashi ba, ba mu yadda da wannan ba. Abu na biyu, ina ganin kwanan nan, jiya ne ko yau, mun gani a hirar da aka yi da gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule ko? Kowa ya ga bayanin da ya yi. Kuma gwamnan Nasarawa yana cikin gwamnoninmu da muke alfahari da su in terms of ilimi na addini, mai ilimi ne. In terms of ilimi na zamani, sannan kuma ɗan kasuwa ne. Don haka baka isa ka ce gwamnan Nasarawa bai san abin da yake ba. Addini ya san addini, boko ɗan boko ne, kasuwa ɗan kasuwa ne. Sannan ƙari ɗan jam'iyyar mai ci mai mulki ne. Kun gane Hausa? Don haka ana zaton duk abin da gwamnan Nasarawa zai faɗa ba siyasa ce ba ta adawa, magana ce ta gaskiya abin da ya fahimta da shi. Ina kiran ku da duk wanda bai ga wannan hirar da aka yi da shi ba, ya yi ƙoƙari ya same ta. Hira ce mai ma'ana, wanda yake da doubting ko kuma wanda har yanzu ake jirkitar da ƙwaƙwalensu suna koma suna zagin Arewa, to idan suka fahimci wannan, idan suka saurari wannan, alal aƙalla za a ɗan haskaka musu ƙwaƙwalwarsu. Allah ya saka mashi alkhairi. Duk da cewa mu gwamnoninmu wai don sun yi abin nan, sun yi wani abu saboda abubuwan da suka faru a baya, shi talaka bai cika yadda da cewa saboda maslahar shi ba. Amma dai a nan da mutanen gama gari da gwamnoninmu da sarakunanmu da malamanmu nan an samu haɗin kai, saboda abu ne wanda ya shafi kowa. Dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi mahaukaci. Jama'a, lalle wannan magana ta haraji, wani ke gaya min, wanda ko shi yana cikin masana, ina ƙoƙari wajen sanin tattalin arziki, duk da good aspect na wannan dokar da ake son a kawo, ya ce shine ma mafi hatsari. Ba an ce wannan harajin wai ba talaka ake samu, wai masu kuɗi ba ne. Kan mage fa ya waye. Ba haka aka ce mana ga fuel subsidy ba? Cewa wasu tsiraru ne masu kuɗi suke abin nan, ku ban da ku. Amma tun the last very, that very hour da an ka jaye subsidy nan, tun sannan Najeriya, economy na Najeriya da rikici na Najeriya har yanzu ba mu fice shi ba, kuma kullum cikin bala'in ake. Sannan kuma za mu sake yadda kuma a zo a ce mana wai wannan wai ba da talaka ake ba? Su waɗannan masu kuɗin ko 'yan kasuwar da ake cewa aka azama, a ƙarshe da wuyan wannan harajin zai ƙare? Da talaka. Ko shi kenan idan aka cire musu haraji, su shi kenan su aka cire ma, mu ba mu, kai ne aka cire ma. Bilhassil ma shi ɗan kasuwa shi kan me ta dame shi? Ai yanzu ma in ba ku sani ba, da yawa 'yan kasuwa ma sun fi cin riba. Saboda yanzu babu wani control, kullun ɗan kasuwa za a waye gari shi ƙari ba a cewa komai, saboda an san abubuwan sun rikice, kawai dai ba mu. A can da baka isa ka yi ƙari ba lokacin kafin a samu wannan bala'i na fuel subsidy ba. Amma yanzu kullum ka je kasuwa za ka samu ƙari. Ba maganar dala ake ba, dala ta tsaya cak, kai har ma dala ta rage, amma ba abin da yake ragewa. Don haka su kan 'yan kasuwa yanzu suna cin karensu babu babbaka. Su kan daɗinsu ne, ba abin da suka ya rage su, in an ka ƙara su ƙara, ko ma ba a ƙara ba su ƙara. Amma musibar wannan da laifin wannan wa ya jawo? Waɗanda ana zaune lafiya suka jawo mana bala'i. Don haka Jama'a, waɗannan policies ɗin da ake kawowa, wallahi sai mun tashi tsaye. Kun ga dai wannan policy na maganar wai student loan, wanda da yawa abubuwa ma is so complicated. Ko ɗan boko kake na haƙiƙani, sai ka aje kanka ka ƙara gyara ta zuge ɗinka kafin ka gane abin da ake nufi. Yanzu waɗannan shugabannin masu son su kawo mana wannan issue na student loan, su ne suka ci gajiyan can inda aka fito, suka yi karatu kyauta a can. Da wani ke gaya muna cikin maye-mayen ma'aikata, ce a can da idan ka gani wanda ya fito natse da kaya masu kyau cikin natsuwa, to ɗayan biyu ne, ko dai ma'aikacin gwamnati ko kuma student. Student har wata ya dawo, har abin nan allowance ɗin shi da ake bashi bai iya canye shi. Ma'aikaci bai iya canye albashin shi. Wallahi wani tsohon minista ke gaya min cewa lokacin a 80s, 70s, late 70s, early 80s, as a primary school teacher, albashin shi yana sayan buhun shinkafa bakwai ko bakwai ko biyar, na manta. Yanzu ko farfesa albashin shi na sayan mashi buhun shinkafa guda bakwai? Ko farfesa bai sai mashi. To yanzu wanda suka ci gaje wannan su ne suke ƙoƙarin duk inda an ka zo su tsuke. Haba. Don haka dole mu tashi mu yaƙi wannan da duk abin da muke da shi. Mai iya rubuta ya rubuta, mai iya magana ya yi magana. 'Yan majalisa da suka abin nan, muna yabawa da ƙoƙarin da aka ce sun yi a majalisa. An ce akwai rikicin da aka yi out of my camera don kada a samu national embarrassment. National embarrassment ka ayyuwa ita ce national embarrassment. Ƙwamma a gwado ku kuna ƙulli da ƙulli ana ba hamuta iska akan wannan haraji da a ga kuna ƙulli akan personal interest ɗinku ku 'yan majalisa. Wannan ko kun yi faɗa ɗin, faɗan ɗin ya cancanci ku yi shi. Kuma in ka yi faɗa ɗin nan akan wannan haraji, kai an kai buga in buga da kai, da na policy, da na magana, da na ƙulli, wallahi yayi, kuma mazaɓarka za a jinjina maka. A baka san ana faɗa akan dukiya ba? Annabi ya ce duk wanda aka kashe saboda dukiyar shahidi ne, kuma ba a yadda ka yi kwance ba a mai da kai bawa ba. Abu na gaba, malamanmu, malamai, abin farko da zan gaya muku, a ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Labari ya kawo muna a dukunce an kira wasu daga cikin malamai. Wannan ina gaya maka ba wai jita-jita ba ce da sunan wayar da kai. To wallahi ku ji tsoron Allah. In mamaki kake, ɗaya daga cikinsu ya gaya ni. Kun gane? Kuma a dukunci aka yi wannan. Da yawa malaman da can sati 2 da suka wuce su ne suka yi tada taratsi, suka juya abin gan Najeriya. Da yawa daga cikinsu an kira su. Wai me za a yi? Wai a wayan musu kai akan wannan dokat, domin su wayan ma jama'a kai akan wannan doka. Kamar ya? Na farko abin da za mu ce ba rami, me yasa a ce ga rami? Don me za a kiran waɗannan su kaɗai? Sannan don me za a yi wannan abin a dukunce, a shigo a dukunce, a fita a dukunce? Haba. Don haka ku ji tsoron Allah malamai. Lallai su masu mulki suna da wani abu. Alal aƙalla idan aka kira ka, wai akwai da yawa abubuwan da ba wai kai tallashi ake so ba, amma abin da ake so ka kama bakinka, babu yabo babu fallasa. Maganar da kake yi a can da na cewa ba mu yadda ba kuma ba za mu yadda ba, alal aƙalla in kai shiru an ci nasara. Saboda mutum miliyan 1 cikin wannan malaman akwai wanda a Facebook ɗin shi ko kuma social media handle ɗin shi, in yanzu ya yi magana, within 1 hour za ka samu mutum 50,000 sun saurare ta. To don haka kai yanzu an zo an yi silencing ɗinka. Don haka wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi al'amarin nan, wallahi duniyan nan ba komi ba ce.
Last week nake ganin a nan masallacin ana ɗaurin aure, nake ganin abubuwa. Ni mutane suna ta, ana ta abin nan, ni na gefe wa'azi nake gani da tashi hankali. Da gwamnonin da sabin 'yan majalisa ɗin da formers ɗin duka an haɗu nan. To su ma sabin wanda current ɗan majalisa ne, minista ne, saboda taro an tashi ana abin nan, taro ya yi taro fa, minista fa na wanda yanzu sabin abin nan minista ne, current abin nan minista ne, rigar shi, babbar rigar shi ta jaye haka, ƙoƙarin yake ya fita wannan ƙofa ya kasa. Wai misalin duniya, wai a Annur ɗin nan fa, da wannan masallacin yana ɗaukar mutum 5,000, amma ga minista ya kasa fita. Ina ga gobe kiyama. Su kan former ɗin wasu ko ƙoƙarin ma suka suna ɓoye kansu don ba su son ma a gansu. Wallahi ishe wa'azi. Don haka wallahi jama'a, duk abin da mun ka gani wucewa zai, duk abin da an ka baka wucewa zai. Yanzu duk duniyar Najeriya bayan shugaban ƙasa, jama'a, akwai wanda ya kai gwamna? Duk wani abu da kake ji, vice president da mi da mi, babu wanda ya kai gwamna. A tsari dai, practical aspect, ba wai a mulkance ba, babu, daga shugaban ƙasa sai gwamna. To yanzu gwamnan nawa ka sani duk kuɗin da aka ɗauka a yanzu, wani yanzu haka bai da miliyan 100? Gwamna nawa ka sani wanda bai da miliyan 100? Minista nawa ka sani wanda bai da miliyan 10 nashi na kanshi? Kai, yanzu gwamnatin nan da ta wuce, akwai wanda shi ke sa a yi, ya hana a yi, amma a yanzu nan bai iya zuwa nan ya zauna, lokacin sa ya wuce. To kai malami, kai da ka san haka, kai har mutane masu tenuwa za su sa ka cuci al'ummarka? Kai malami, kujerarka ta me? Ta permanent ce. Inda nake gaya muku, ban cika son ba da misali da kaina ba. In ka son ku gane kujerar malami ta permanent ce. Wannan kujerar yau shekara 12 ina zaune kanta. Da yawa waɗanda ni faɗa da su, wasu sun mutu wallahi. Wasu kuma akan mukamin da suke sun sauka, wasu kuma duniya ta gama ɗoba bulala tana nan tana ba su kashi da ita. Amma ni har yanzu ina kan kujerar nan. Babu, an yaƙe ni akan kujerar nan, akan irin wannan maganar da nike. Kallon su kawai nike, duniya ta musu ritaya. Duk wanda ke bin karatu na, ga Mama Ali nan ba ya sani, ya san wanda irin rikicin da aka yi. Babu munafucin da ba abin nan ƙulla min ba. Akwai wanda wannan mun na je gidan wani, wallahi ba kuɗi na je, abin magana ce ta siyasa, ta yadda za a yi shugabanni, mu zaɓi shugabanni. Ni ina siyasa, amma siyasa ta musulunci. Sai na gaya ma wannan wai ya hankali da ni. Yana tashi sai ya faɗa mai ce, "Kaji abin da wannan ce." Shi ya ɗauka abin nan, ni in gidajen masu kuɗi na kaza ba kuɗi nake zuwa nema ba. Ina zuwa ina siyasa, amma siyasa ta kishi ta addini. Ba roƙo nake ba, sana'a nake. Ina sai da kayan waya, ina lecturing, ina rabon gado, ina marriage counseling, ina me, sana'a ta wala ta 20. Kun gane ko? To don haka, dan ina wannan sana'a kaje ina iya wannan maganganu. Na anno ina da shago in ma baka sani ba. Haka, to don haka ku malaman nan ina kira gare ku, na farko ku ka fara sana'a. Don kujerar ku permanent ce, waɗannan wanda kuke gani ɗan lokaci kujerunsu na tenuwa ne, za su yi su bakku, su bakku da mutanen nan ku ji kunya. Don haka ku ji tsoron Allah. Wallahi mu labari ya zo muna da ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata ya gaya mana ce ga abin da an ka gayyace su. Wani daga cikinsu yana cikin pressure group ɗinmu. Haka, don haka a ji tsoron Allah. In an kira ku, ku saurara. In kun saurara abin da kuka a yi rikici da ku, abin da kuka fahimta. Sannan cikin wannan malamin da aka abin nan, sun akwai wanda ya fitar da press release na cewa wannan harajin ba su yadda da shi ba saboda kaza da kaza. To muna sauraron mu ji abin da zai faɗa next week. Wallahi duk abin da an ka baka zai ƙare. Wallahi zai ƙare. Fatar Allah ya sa mu dace.
Kuma Allah ya sa waɗannan malaman su ji tsoron Allah, su gane cewa komi zai ƙare kuma na ake barin shi, kuma su san cewa suna kujeran manzo sallallahu alaihi wasallam. Fatar Allah ya mana jagora. To, nan zan dakata. Akwai mai ƙarin bayani? Ake to. To, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.